Transport mun shirya a mun yi tanadi, gashi kamar haka. Mana hajji da umara idan ka shirya, na ce ba tsaiko ba jira, abin da sai hamdala. In har mun tattala kuma muka yo adadi, in Allah ya nufa, Firdausi Transport tana nan maka ba jira. Firdausi Transport Service Limited mun nutsa.
Firdausi Transport Services, wato kamfanin sufuri na Firdausi, kamfani ne na sufuri da ke da sassa daban-daban a faɗin Najeriya ta hanyar samar da jin daɗin fasinjoji da samar da biza tafiya a cikin sauƙi.
Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro yayi sana'a domin wata rana. Sana'a tana magani na baccin rana. Sai aka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako hadama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Ɗauri ba ta halal kamar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na san dukiya kamar sasato. Wai malala ko tuni ya gashin shanu. Sai nan sai can kuma halak suke son samu. Amma ciki sai sun kasa da zafin nema. Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema. Ko a sifika ba a toshe kunnen kurma.
Kamar yadda Hausawa suke faɗa, garin masoya baya da nisa. Kamfanin sufuri na Firdausi ya sauka a jihar Kebbi, inda ya ƙaddamar da buɗe sabuwar ofishinsa da ke Jayyas Plaza kan titin Emir Haruna da ke garin birnin Kebbi. A lokacin da yake jagorantar buɗe sabon ofishin a garin birnin Kebbi, shugaban kamfanin sufuri na Firdausi, Aliyu Abdullahi Manaja, ya jaddada samar da aiki mai inganci tare da samar da biza a cikin sauƙi domin jin daɗin 'yan jihar Kebbi da 'yan Najeriya baki ɗaya.
Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, a cikin iyawarsa da ƙaddarawarsa wannan rana mai tarihi mai albarka muka halarta cikin mutane masu albarka, kuma rana mai albarka, saboda wannan abu da Allah ya gwada muna za mu aiwatar insha Allah. Kuma yadda mai gabatar ya gabatar cewa za mu faɗi makasudin buɗe wannan ofis a cikin babban birnin jihar Kebbi a matsayin state capital, wadda yake ta ce uwa mabara mama. Duk wanda ke cikin jihar Kebbi ne cibiyarsa, ma'ana local government 20 da muke da su suna ma'amala da wannan babban birnin jiha. Shi yasa muka ga ya kamata san muhimmancin wannan wuri mu zo mu buɗe ofis saboda mu ci gaba da hulɗa da mutanen mu gabaki ɗaya na kowace local government. Akwai wani abu da ya kamata in yi bayani wanda ba kowa san da shi ba. Wannan aiki da Allah ya ɗora mana muna yi, kuma ana ba mu amana, muna ƙoƙarin kuma mu kare abin da muka yi, saboda ba zai yi a ce komai mutum ya iya ba. Amma alhamdulillahi, bisa hulɗar da muke da jama'a, muna da wani experience wanda yake mutane suna hulɗa da mu, muna ganin masu sha'ani, muna ganin masu sauƙin sha'ani, masu daɗin hulɗa da marasa daɗin hulɗa, kuma alhamdulillah muna hulɗa da kowa, muna haƙuri akan wannan. A makasudin buɗewa da idan za a yi mutum aikin biza sai an ɗauki fasfot an kai shi Kano ko an kai Abuja. To alhamdulillah nesa da zo kusa. Duk wanda zai je aikin umar, in Allah ya yarda, daga yau har zuwa wani lokaci sai dai ya zo ya kawo fasfot ɗinsa a nan birnin Kebbi da nan sai iya ya wuce insha Allah tun gabi. Wannan kuma ba abin alfahari ba, a jihar Kebbi kamfanin Firdausi kaɗai Allah ya ba wannan dama. Babu wani kamfani ke da irin wannan dama in ba kamfanin Firdausi ba.
Allah ya sahale muna tare da goyon bayan al'umma masu hulɗa da mu. Saboda haka ina son in yi wannan dama in ƙara jaddada godiyanmu da irin huɓɓasa da 'yan uwanmu, abokan hulɗarmu suke bamu. Muna godiya ga Allah kuma muna gode musu. Wannan aikin ba zai iya yiwuwa ba sai da ku, saboda mutum ɗaya ba zai yi aiki ba. Alhamdulillahi, akwai mashahuran mutane da muka hulɗa da su, musamman cikin jihar Kebbi. Akwai babana Sani kuma Zauro, Allah ya ƙara masa lafiya. Na san bai da lafiya, amma ya turo wakilin shi, ya taimaka muna ƙwarai da gaske a wannan tafiyar. Tun ba mu son mu yi har muka ce sai mun yi, Allah ya kama wannan bagire. Akwai mai gidana shi ma Ali Usman Bello Suru, ya taimaka mana a matsayinsa na tsohon shugaban hukumar alhazai ta jihar Kebbi, yana gaya mana abubuwan da ya kamata mu saboda kauce matsalar mutane. Kuma alhamdulillah muna godiya. Sannan Madugu uban tafiya, Ali Iso dan uban gari, a zan gaya muku matsayi nai ga wannan kamfani. Ali Iso dan uban gari shi ya uban wannan kamfani. Wallahi abin da yake muna ko ni ban iya yi ne, gaskiya ta Allah. Duk abin da ya kamata ya yi, kuma ina son in amfani da Allah ƙara mana godiya gare shi, ba abin da ya ba mana ba. Sannan bai taɓa kuka ba ko ya yi complain ko ya ai ba daidai ba. In ai ba daidai ba daidai na, ya daidai ma daidai ne. Ya san harka ta irin wannan al'umma tana da wahala, don haka yana ba mu shawara sosai. Sannan akwai Ali Buga Argungu, shi ma ba abin da bai mana ba. Mutanen da ke yankin Argungu Emirate, duk abin da ya shahi wannan matsala suna same shi, kuma yana ba da shawara da ya kamata. Muna godiya ga waɗannan mutane. Kuma akwai mutane kamar in su Yusuf Duho da yake bayanan wannan, Basiru Sala Ƙaraye da Mai Dabo da Hashim Abo, wallahi ba su da iyaka mutane. Muna godiya ga Allah ga irin wannan ɗimbin gudunmuwa da suka bamu, saboda inda babu su ba za mu iya ba, mu kadai ba za mu yi wani aiki ba, saboda aiki ne mai wahala. Tun daga airport an shiga matsala sai an dawo Najeriya, don wani duk abin da bai gani ba sai ya complain, wani kuma sai ya haƙura. To wannan aikin da muke na umra da haji, musamman aikin haji, aiki ne wanda muna sa malamai su ba su su yi nasiha akan muhimmancin haƙuri ga aikin haji. Kamar da malamai suka gabata sun yi magana muhimmancin aikin haji, in kai har ma ba magana ka gaya ma wani magana ko jayayya, mu ba mu haka nan. Mu in muka yi wannan har ma to mun haƙura. Kuma alhamdulillah alhazanmu suna bin doka da oda, jakadu ne nagari. Akwai cikin mutanen da muke zo aikin haji, muna da wanda muka ce ma bulaliya, muke ce mai Alayhi Nusa mai lemu. Idan kai ba daidai ba ne maka hukunci, kuma dama ce wanda aka bashi. Alayhi ɗaya shi ma mai takalmi yana ba da gudunmuwa ta musamman in ma ta ɓaci, in muna buƙatar kuɗi na bamu, saboda mun san taimako ne wanda ya yi Allah zai saka masa alkhairi. Saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, kuma muna godiya gare ku da ku ansa wannan gayyata. Abin da ya zo gurguje, muna godiya. Allah ya kai kowa gidan lafiya. Kuma a yi haƙuri, ya kamata in kira wasu mutane muhimmai waɗanda suka ba mu gudunmuwa, musamman mai wannan gini, Jigon Gwandu, Allah ya ƙara masa lafiya, Aliyu Bello Jayas. A sanadiyya ta shi ya ce in zo in buɗe ofis ɗin nan, babu ko sisi, ya ce in zo in buɗe, in na samu kuɗi in biya shi. To yana godiya ga wannan, amma ne na san ba aikin sa ba na aikin Alayhi Sabilu ne, shi ya riko da hannu ne haka inda yake. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan
Haka ma ya ƙara da kira da 'yan jihar Kebbi da sauran mutane na faɗin jihohi da ke faɗin Najeriya da su garzayo a ofishin Firdausi Transport Services a Jayyas Plaza domin tanadin tikitin wuraren da suke son tafiya a faɗin Najeriya da ƙasa da ƙasa baki ɗaya.
Allah mai kowa mai komai. A tambayar da kai tambaya ce wadda ke da faɗi, amma da takaita saboda ƙarancin lokaci. Shi tsari irin wannan na aikin visa ko tafiye-tafiye abu ne wanda ake son a riƙe gaskiya kawai. Gaskiya take buƙata. In mutum ya baka aiki ne, za a gama abin da za ka yi, abin da ba za ka gaya masa gaskiya. Duk aikin da aka ba mu, iya sanin mu ana ba mu shi At the right time kuma mu gaya mutane ga yadda abin da za a yi. An yi sati 2 kamin mutum ya tafi, za mu ga masa an samu visa. In ba visa ba za ka mutane. Dama abin da ke faruwa ba wai ka gaya ma mutum abin da ji daɗi ba. Ka gane ko? Ka gaya masa abin da an gaskiya. Wannan tsari shi sa Allah ya kawo nan. Kuma muna yin mutum biyar, 10, har ma ga muna iya kawo jirgi sukutum ko Kebbi ko Sokoto ko Kano. Alhamdulillah, ba mu alfahari ba ne, kowa ya gani. Ku kuna sani 2018 mun kawo jirgi na farko a nan Kebbi. Kuma mun kawo Sokoto, mun kai Kano, ba inda mun kai ba. Alhamdulillah, da haka ba wani matsala, abu ne wanda rashin gaskiya ya kawo wannan. Insha Allah. Babu ƙalubale. Abin da ake buƙata ce ka'ida. Ai duk da ka kawo ko passport 100 ka ɗora a system, in babu ka'ida ba za ka samu visa ba. Abin da as long as za ka iya samun ka'ida ka bi, abin da suka sharɗanta bana, Saudiya ta ce ba za a yi ma kowa visa ba, dole sai kana da masauki, kana da tikiti ta shiga jirgi zuwa inda za ka je Saudiya, kuma kana da inda za ka kwana, kana da kuma mota za ka daga airport zuwa inda. In ka cika wannan za a baka visa. Ƙarshen wani kama ce Nusuk.
Ka ce wani kira kake daga kwastomomin ku da yake ka kun karrama su?
Alhamdulillah, ita yabon gwani ya zama dole. Duk wanda kaga mun karrama ya kamata a karrama shi. Saboda mutane suna ɗaukar pain, ma'ana mutum ya ba da kuɗinsa an yi tsaiko ko an je airport an yi kwana ɗaya biyu ba a tafi bai, kaga ya haƙura bai ce komai ba. Kai ke da laifi amma sai ya haƙura saboda ya niyya zuwa sauke umara ko aikin haji. To muna godiya kuma dole mu karrama su. Ba su kaɗai ba, suna da yawa, amma dai mun tsakuro ne saboda bai kamata a ce an wuce haka nan ba, insha Allah.
Ka san komai yi na Allah ne. Jama'a ko da yaushe ka san kamar harkoki ne na kasuwanci, kuma kowanne harkoki na shi da mutum ya tsara al'amuransa yadda yake ganin sa. Kamar da kace akwai su, alhamdulillah akwai su ko ina, ba wai nan da jihar Kebbi ba, Najeriya akwai su da yawa. Sannan bayan haka nan mun daɗe muna harkar ya zamto a hankali, ka san komai sai Allah ya ƙara abubuwa. Sai zamto haka nan muka ga muna da kishi mu dawo gida mu tallafa wa 'yan uwanmu. Saboda in mun kai tafiya Saudiya, idan muka yi tafiya Saudiya muna ganin waɗansu mutum ya ce daga Kebbi yake, sai muga an yi mai aiki visa kuma an kawo shi wani yana ta neman inda yake, bai samu agent ɗinsa ba wanda zai taimaka masa. Shi ne muka dawo gida mu ƙara nuna ma jama'a cewa lallai nesa ta zo kusa, kada mutum ya tunani sai ya je Kano za a yi mai visa ko kuma sai ya je Abuja ko Lagos. To nan ma za a iya yin aiki komai abin da baka tunani.
Wasu masu ruwa da tsaki a wurin sun yi sambarka da marhaban da buɗe kamfanin sufuri na Firdausi, wato Firdausi Transport Services, inda suka jaddada ƙwarin gwiwarsu na cewa babu shakka kamfanin zai sauƙaƙa jirga-jirga da 'yan jihar Kebbi.
Da daɗi a duniya ga mutum wanda zai je umara ko aikin haji, irin a sa mai schedule tashi, sannan kuma a sa mai schedule dawowa gida, kuma wannan kamfanin sai ya zan ya cika wannan alƙawari. Tunan da Allah ne mun ka dawo cikin Firdausi, babu randa Allah ya kusa shekara 20 muna aiki da su, babu randa mun ka taɓa sa schedule mun ka jawo mutanen mu shawa suka biyo mu, kuma kawo su, ya zama an samu To samu matsala.
Mun zo mun biya.
In mun ce za a tashi lokaci kaza, tabban da mun ce ya fara tashi. Kai musamman mun zama bayani abin da ƙara bani sha'awa, bana azumi jirgi ma ƙasa muka iske shi ina jiran mu.
Allah ya
So wanga abu na wanda adda daɗi dukkan mutane a ce wai jirgi na jiran shi mai zuwa aikin umara. Ba duk kamfani ke samun haka ba. So gaskiya abin jin daɗi na gare ni da kuma irin waɗanda muka gayyato wa, har yau ban taɓa gayyato mutane da kawo su cikin wannan kamfani ba na samu kunya. Duk abin da an ka tsara nan da nan ko har Makka har mu je mu dawo, kullum suna cikin cewa Ubangiji Allah, Allah ƙara ma wannan kamfani albarka. Da haka ina ƙara nuna ma shi a GM, shi Aliyu Manja, ƙara riƙewa bisa ga yadda yake yi, bisa ga alƙawarin da yake yi, taimaka ma jama'a. Ko mina na kai ina Hausa ne, ko ran sallah sai an mana abinci, ran sallah kowa sai an ba abinci ran sallah. Sannan muna cikin waɗanda jagoranci waɗanda ka ɗaukar alhazai ko zuwa umara, mata ko maza, mu ɗauke su mu je su mu sa su je mu yi tsaye, mu yi Mu tsaye su yi du'a'i, muna gaba gare su, suna baya gare mu, muna karanta musu abubuwan da su karanta, suna ji gare mu. In mun kai du'a'i da su, kuma mu je mu safa da Marwa da su, duk waɗannan irin tsohin na waɗanda ba su iyawa, ina cikin waɗanda wannan taimako cikin wannan kamfani. Kuma Ubangiji Allah ya ni muka suna cikin wannan kamfani. Ubangiji Allah ya ƙara yi ma wannan kamfani albarka.
Ina ne. So jama'a, don Allah ku yi haƙuri kayan in ci gaba da yabon wannan kamfani namu. Babu inda zan tsayawa haraka in ba ta karatun Ƙur'ani ta ba, ban ɗaga yatsa biyu ba. So wannan kamfani, kamfani na ne. Daga baya wasu suka ɗan jani, ni koma wasu kamfani, ni ɗan yan tahiya kwana ɗaya biyu ba tare da wannan kamfanin ba. So na dai gano bai kamata in ba amini na ba, abokina, abokin hulɗata. Ni ga ya kamata wannan kamfanin na ta ɗaya ba a samu matsala ba, na ta biyu ba a samu matsala ba, na ta uku ba a samu matsala ba. Ni yanke shawara kai na dai dawo gidana, saboda wannan bayanin ma da ya yi, ina jin yana ta kawo masu ba da gudunmuwa, bai kawo ni ba. Na ce to ina nan na yi tana. So ƙarshe dai Allah ya ƙaddari na dawo kamfani na, kuma magana gada muka yi yanzu, tsakani da Allah, na biya ma mutum 10 aikin umara ta maulidi. Yanzu haka ga sabbin fasfuna guda biyar waɗanda cikin ofis ɗina. Na yi alƙawali zan ba da waɗanda fasfuna ga Alu manaja. In Allah ya ƙaddari na koma ofis zan ba da ciko. Allah shi ƙara ƙarfin gwiwa ga wannan kamfani. Allah ka sa mu je lafiya mu dawo lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kasuwanci abu ne wanda yake da matuƙan mahimmanci a samu 'yan kasuwa, musamman su zama masu gaskiya. A dukkanin arzikin duniya, idan aka kasa shi gida 10, mahi a kashi ɗaya, kashi 10 cikin, kashi 9 cikin 10 na arzikin duniya to ya zo ne ta hanyar kasuwanci. Sannan kuma ya ce kashi guda ne a cikin sha'anin noma da kiwo. Kuma in mun duba duka annabawan da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko, kowane yana da wani sana'a da yake yi wanda zai tsayu da ita. Mun samu Annabi Adam alaihi salam cikin Ƙurɗabi cewa abin da a sana'arsa hiyaka, abin da a hiyaka shine saƙa. Idan bai zauna haka nan ba. An sami Annabi Shu'aibu alaihi salam, aikinsa shine kiwo. A son aka yi kowa ya samu, wanda duk zai yi kasuwanci ya sani cewa zai yi ne don abubuwa guda uku: don ya amfani kansa, ya amfani iyalinsa, ya amfani al'umma. Wanda duk ya kulla kasuwanci da sunan ya amfani kai ne ɗai, to wannan la khaira fi tijarati, babu alheri kasuwancinsa. Ka kulla cewa ina son in zan mai amfanin mutane, in amfani kaina, in tsaye da kaina. A khairun nasi anfa'uhum lin nasi, mafi alkhairin mutane wanda yi su amfani ga mutane. Saboda haka na ga akwai malamai na da yawa, akwai buƙatar in takaita.
Jiya wani na gaya min, wallahi kun gaiso su malamai masana wanda suka san shari'a suka wa alhazan ku bayani domin a gudu tare a tsira tare. Wanda duk ka taimaka ya bi shari'a zai ce Allah ya saka ka maka alheri. Dan manzo Allah ce ma sana'a bikumul ma'rufa fakafi'uhu wa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta tarawna annakum tukafi'unahu. Duk wanda ya aikata muku ma'ruf, akwai wanda ka so ka irin da ce bi Allah, ko baka bi Allah ba sai ka tai wuri ne, ko baka san Allah ba Allah ya san ka. Idan baka tsoron Allah, Allah bai tsoron ka. Saboda haka ashe wanda ya ce ka bi Allah masoyanka ne. To da ya ka bi Allah sai ya ce Allah shi ma kaza zai karɓa, kuma ga wurin da yake ana fata a karɓi addu'a.
Abin da zan ɗan ƙarawa da yake a takaitaccen lokaci na babu lokaci. A wannan ibada ta hajji da umra, kasuwanci na tare da ibada, domin yana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar wanda malamai ke wa ramzi suna waƙewa suna cewa, ko cikin littafi wannan ƙarami wanda ba almajirai suke fara da shi, yana cewa qawaidul islami hamsun fa'ala ma ja'a fi nassil hadisil muhkam awwaluha at-tauhid was-salatu Masiyamu ba'dahu zakatu wa hajji baitillahi lil masai zakal ladhi bi ashrihil baqai. Wannan ibada, Aliyu Manaja, ka buɗa biɗar duniya da biɗar lahira sun yi haɗuwa. Wanda ya ɗauki mutum daga cikin waɗannan ƙasashe zai kai su waɗancan ƙasashe na masu tsarki, wanda malamin Alfazari ke cewa sabirun wa uhudin ashraful ardi qurbatan muhajiruhu haza wa zaka maqas. Waɗanga wacce duk duniya babu inda ya girma irin wannan ƙasa. To abin da nake ba da shawara ga Firdausi, lokacin da duk za ka yin aikin ka, kamar da malamin ga ya bayani, kai nasiha, sannan kai gaskiya.
وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
A wani abu makamancin haka, jami'an kamfanin sufuri na Firdausi, wato Firdausi Transport Services, ya kai ziyara a ƙasa mai tsarki da wasu ƙasashe domin ganin sun inganta jin daɗin kwastomominsu da ke faɗin duniya.
Ba abin nan ce alhamdulillahi bisa ga ni'imar da Allah ya muna cikin ikonsa da kaddarawarsa. Alƙawarin da muka yi ma fasinjinmu na Firdausi, Allah ya sa mun tafi lafiya, mun dawo lafiya. Wannan baiwa ce ta Ubangiji. Muna ƙara godiya ga Allah kan wannan abu da ya muna. Ba ma shi kaɗai ba, a tarihi a wannan yanki ba a taɓa samun damar da aka da wannan ba. Sai jirgi ya ɗauki alhazai wajen aikin hajji, ba ma umra ba, aikin hajji tun daga Sokoto zuwa Madina, daga Jidda zuwa kuma Sokoto. Kuma wannan shi shine jirgi na farko a Najeriya gabaki ɗaya wanda ya sauka Sokoto sai suka alhazai gaba ɗaya. Jirgi ya ɗauko alhazai 500 da wani abu ɗauko. Mun ɗauke, mun sauke mutum 260 da nawa abu a nan Sokoto. Yanzu haka akwai sauran alhazan mutum a cikin nan za su je Kano. Akwai na Neja, akwai na Kano, akwai na Maiduguri ma Allah yadda. Nan da minti 30 zai wuce insha Allah zuwa Kano Allah yadda. Godiya tana hannun Allah subhanahu wataala. Bayan wannan kuma wallahi mun samu a haɗin kai da goyon ba musamman ga fasinjan mu. Saboda abin da ake buƙata ga fasinja in ya je Saudiya ya bi doka da oda. To ba mutum ɗaya da ya aka samu ana ta shi. Kowa ya bara haɗin kai kuma kowa ya taimaka, ba mu kaɗai ba, mu da jami'an kamfanin gabaki ɗaya. Su ma fasinja sun taimaka ma 'yan uwa masu rauni, tsofaffi da wanda ya kamata. Kuma akwai malamai daga cikin mu sun taimaka wajen fatawoyi da yawa akan wannan suka farali. Kuma alhamdulillah muna godiya ga Allah, muna godiya gare su, kuma Allah ya nuna muna baɗi mai haka. Da yake fiyaro shi ba da aza muna proposing ana nan da watan August zuwa September ya Allah da, saboda an fara yin biza umra tun jiya. Kuma alhamdulillah kamfanin mu na Alfarisi ya fara bugawa tun jiya, an buga biza ta umra. Don haka a ƙofa buɗe take, duk wanda ke zuwa umra ko yaushe ne, ko wannan sati ne, akwai buɗe, an riga an buɗe ta insha Allah. Wallahi in ka diba ba ma nan Najeriya ba, har da ƙasashen waje ana ta yi mana fata alkhairi, muna gani kuma muna godiya ga Allah, kuma muna gode musu. Allah ya bar zumunci saka alheri. Mutane da yawa ko ina sun bugo mana gaskiya, alhamdulillah muna ganin irin comment da suke yi, suna muna addu'a kuma muna godiya, Allah saka alheri.
To alhamdulillah, mun gode Allah subhanahu wata'ala kamar yadda ya nuna mana tun daga farkon fitowar mu daga Makka zuwa Mina, daga Mina kuma zuwa Arfat. Alhamdulillah. To Allah ya taimake mu, mun fito daga nan, mun zauna, muna zuwa nan Mina an ba mu masaukin mu, kowa ya zauna, an kawo mana abinci, alhamdulillah. To daga nan kuma Allah ya taimake mu da daddare sai muka fito daga Mina muka zo Arfat. So Arfat an yi addu'o'i, alhamdulillah, inda ake tashi kamar yadda addini tare da kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kai. So lokacin bayan sallah azhar da la'asar, alhamdulillah, muna shirye-shirye kamar yadda kake gani ma waɗansu ma sun fito shirya, mota ta tafi da su, an ɗauki jama'a, mutane sun zo, motoci sun ɗauki, kamar da ka gani mutane sun fita suna waje, mota ta zo sun fara shiga. Muna shirin zuwa Muzdalifa daga nan insha Allah. Daga nan kuma Muzdalifa za mu wuce Jamra. Alhamdulillah, Allah ya nuna mana wannan kamfani da ya mana jajircewa yadda ya kula da kuma mai da hankali ga al'umma da kuma alhazansa. Sannan kuma bayan haka mun yi ƙoƙari muna ta addu'a kamar da yan uwa abokan arziki da suke ta bamu saƙon addu'a. To an yi ta yi, alhamdulillah, kawai sai dai mu jira ikon Allah.
Tafiya dai da muka yi, sai mu gode ma Allah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, kuma mun gode ma Firdaus, kamfanin Firdaus, masu kamfanin Firdaus. Da muka taso Kano, mun zo Sokoto, muka ɗauki sauran alhazai na 'yan Sokoto da Jega, sai muka sauka Madina. Daga Madina mu da muka zo Maka, mun tarda an tanada muna tarbo na inganci, kuma alhamdulillah, mun gode Allah. Kuma da muka je Mina, mun ga abu dan ba na farko ba, zuwa na farko ke gaba, amma bana abun da muka gani bana Mina da sauran wurare, wallahi ba ya wuce abin nan, ya wuce tunanin. A Madina akalla mun yi kwana 4 zuwa kwana 5, kuma safe duka sai mun je ziyara. Kuma akwai booking da kamfanin Firdausu suka yi muna, kowa duka alhazai sai da muka je muka shiga rauda. Muna dan ba da shawara ko kuma muna dan abun nan mutane duk wanda ke da niyan zuwa Makka ko Umra baɗi nan cikin wannan shekara, ya choosing din kamfanin Firdausu, saboda mi akwai mu'amala.
Ai mun gode, mun gode, mun gode. Dalilin an kula da mu da wanga jirgi, akwai bambanci ƙwarai da wancan jirgi na gwamnati. Dalilin wanga ana ba mu abinci, ana kula da mu. In mutum ya ɓace, ana zuwa bai shi. In mutum bai da lahiya, su kai mutum gidan likita. Mun ga har wata abokin mota wadda muka tai tare ta hwaɗe ta kai da cikin dushar, an ka ɗauke ta an kai ta likita, an kai mata aiki nan da nan, an ka ɗora mata ƙafa. Lalle mun gode, mun ji daɗi. Ko gobe sai mun bido mutane, mun ga mutane da wanga jirgi na waga kamfani, shi kamfani na mai amana.
Lafiya kalau, alhamdulillah. An kula da mu yadda ya kamata, daidai gwargwado, gaskiya alhamdulillah. Kuma Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara darajanta, kuma Allah Ubangiji ya saka duk wanda yake niyya dai ya zo wannan waje, VIP ne, ba matsala ko guda wallahi. Mun gode, Allah shi albarka, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka.
Wannan kamfani kamfani ne mai adalci, kuma kamfani ne mai ɗauka alkawali. Duk abin da ya ce mun gani, mun ji daɗi, kuma mun yaba da irin ayyukan da ya yi muna na alkhairi, da kula da mu, da rashin lafiyarmu, da cin abincinmu. Insha Allahu ya ɗauki nauyi, kuma mun gani. Allah shi tabbatar da alheri.
Gaskiya gwargwado ta kyautata muna irin gehen ba da abinci da abubuwa dai na more rayuwa, insha Allah, alhamdulillah.
In har mun tattala kuma muka yo adadi, in Allah ya nufa, Firdausi Transport tana nan maka bajira. Firdausi Transport mun shirya a mun yi tanadi, gashi kamar haka. Manhaji da umara idan ka shirya na ce ba tsaiko ba jira, abin da sai hamdala. In har mun tattala kuma muka yo adadi, in Allah ya nufa, Firdausi Transport tana nan maka bajira. Firdausi Transport Service Limited.